Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Abin da nake muna tafiya ne akan wannan taskini, ko kuma in ce muku wannan ɗabi'a, ko kuma in ce muku wannan karatu na burji da muka ɗauko muke muku shi ɗaya bayan ɗaya. Ɗan uwana, kada ka yadda, kada ki yadda, kada ka je ka jefa kanka cikin wahala. Wani mutum yana can wanda Allah bai bashi ilimin wannan fanni ba, yana can yana jahiltar ka, yana ce maka ka zo, in ka zo gurin mu bokanci ne. Wannan magana ba za mu gaji da maimaita ta ba, ba bokanci ba ne, ilimi ne. Kuma duk abin da Allah bai baka sanin shi ba, ka tafi inda kasancewa za ka san wannan abu domin ka sani. Domin ku rashin sanin nan gaskiya ne, haka kuma shi ma sanin gaskiya ne. Shi jahilci wani abu ne, kuma shi ma sani wani abu ne. Akwai inda muka yi muku misali, kul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tazakkaruna. To da mai sani da mara sani baya sa daidaituwa har abada. Haka kuma da jahili da mai ilimi ba sa daidaituwa. Haka kuma da duhu da haske ba sa daidaituwa komai. Haka kuma da gunki da wanda Allah ya halitta ba sa daidaituwa. To saboda haka haka ne duk abin da Allah bai baka ilimi ba, dan uwana, kar ka jahilci kanka a ce ma bokanci ne, wai sallah ta kwana 40 ƙarya suke yi. Idan kuma an ce sallah ta kwana 40 babu a nassi na Alƙur'ani, muna neman aya ƙwaya ɗaya tal. To saboda haka wannan abubuwa ne na sheɗanun duniya da suke riƙe sanin a gurinsu, su Turawa suka hana kowa, sai suka mu kuma fannin Afirka, sai suka ware wasu daga cikinmu, sai suka sa musu ƙyama abin, suka sa su yaƙi da shauran. Duk duniya ba inda ake jama'ar da take yaƙin kanta irin wannan jama'ar tamu. Allah shi kiyaye. Za mu dawo kan maudu'inmu. Muna kan tafiya akan birji na ƙamar. Shi wannan ƙamar na farko yana daga cikin, idan kana son ka saba da mai ɗabi'an wannan tauraro, kana so ka burge shi, kana so taku ta zo ɗaya, kana so ya dinga girmama ka, kana so da ya ganka ya ce zo wane, ya ji yana son ka a ran shi. To idan ka ga mutum mai wannan birjin ne, ko mai gidanka ne, ko uwar ɗakinka ce, ko yaronka ne, ko wane ne, to shi yana son idan yana magana ka bar shi ya dinga kaiwa iya ƙarshen inda yake so. Ka san akwai mutanen da Allah bai su da natsatsen cikakkiyar nutsuwa ba. Kana cikin magana gashi fa kana matsayin kana sama da su, sai su tari gaban ka, ai wani kaza kaza kaza. To me irin wannan burjin in kana mai haka za ku ɓata. A gumba ko kallon ka ba zai ba, amma fa za ku ɓata. Haka kawai zai ji baya son ka. Kuma saboda wannan abun, kuma haka saboda sauraron da kake mishi nan ma zai ji kuma yana son ka. Saboda haka duk mai wannan burjin ku daina in yana magana ku dinga saurin ƙaryata shi, gaskiya za ku samu matsala da shi, ba a haka nan. Yawwa. Sannan na biyu kuma, idan kana son tafiyar ku ta tsawo da shi, ba ruwanka da kallon me yake, kuma ka dinga sa masa gaskiya cikin lamarinsa. Duk abin da za ka yi da shi ya zama kai abin da ka gaya mishi gaskiya ne. Kuma sannan waɗannan mutane mutane ne masu surutu na gaske, kuma ba a sa su kamar saɓanin wani birji da muka wuce a baya. Su kuma saboda haƙurinsu suna iya kula da mai matsalan ƙwaƙwalwa. Eh, ƙwarai kuwa. Yanzu in kana da mai wanda ƙwaƙwalwan shi ta ɗan samu matsala, yana fusge-fusge, yana fusge-fusge, yana fusge-fusge, to idan ka sa su za su zauna duk fusge-fusgen nan nashi za su kula da shi, za su ba shi natsuwa, ƙarshe har ya samu lafiya. Masu wannan su kuma suna da haƙuri wurin wannan, saɓanin wani birji da muka wuce a baya wanda su ba ma a ba su kula da masu jinyan hauka, matsala za a samu. To su waɗannan suna da sauƙi ta wurin nan. To sannan ko bayan haka, masu wannan birji mutane ne waɗanda ba su da alƙibla gaba ɗaya, komai ma suna iya yin shi, amma fa gaskiya suna da natsuwa. Wannan natsuwa ta tabbata a cikin al'amuransu sosai yanda ya kamata. Sannan kuma bayan haka, su mutane ne waɗanda ko mai kaci nasu ba za su iya yarda su wulaƙanta ka ba. Ka san akwai mutumin da duk yanda kuke da shi akan 1000 tashi, wallahi zai sa a ɗaure ka ko ya wulaƙanta ka, banda mai wannan burjin. Shi ɗabi'ar shi ma hasadi, baya son ya ga ana tashin hankali kan kuɗi ko kan dukiya. In dai na sakaci zai iya barin ka da Allah ko me kai mishi. Sannan kuma idan ba su da lafiya, in dare yayi da za a ɗan dinga kunna haske ta kusa da su, especially da irin ɗan jan kendir ɗin nan, ku daina ganin kaman tsafi ne, ilimi ne. Da za a ɗan dinga kunna musu kendir haka, suna ɗan hango hasken shi daga inda suke kwance, tangararau za su tashi.
Tangarau. Kuma shi mai wannan burji dai muna ƙara gaya muku, na farko akwai lambobinsa. Akwai lambobinsa wanda ga su kamar haka: akwai 2, akwai 7, akwai 9. Sannan kuma ita taran in zaka ƙara, kana iya ƙarawa da bakwai bakwai haka kai adadin yadda kake so. Haka kuma in biyu zaka ƙara akan taran, zaka dinga ƙarawa haka kai iya limit ɗin adadin yadda kake ganin zaka iya gamawa, ba zaka kasa ba. Shi wani abubuwa ba wai ana so ka ɗauke shi kamar ɗayyar na bika wa bi mamma aka ba ne ba, a'a, ana ɗan rage ma wasu abin, domin ko mutum ne kake mai abin da baya so ka kiyaye, to za ku zauna lafiya da shi. Haka burji, burji shine mutum. Sannan kuma waɗannan mutane muna gaya muku suna da haƙuri, gaskiya suna da haƙuri sosai, amma suna da surutu, kuma majoratin su suna da ɗan saurin fushi wani lokaci. Abu ma da kai kar yana shi kake ganin bai kai su fushi ba, su sai kaga sun yi fushi a kansa. Sai da haka insha Allahu yau za mu dakata a nan gurin, sai kuma Allah ya kai mu rana ta gaba sai mu ɗora insha Allah.